Majalisar Dattawa ta gaggauta amincewa da ƙarin kasafin kuɗi na Naira tiriliyan 2 yayin karatu na biyu. An yanke wannan shawarar ne bayan da Opeyemi Bamidele, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawa, ya gabatar da ƙudurin. A yau Talata ne aka gabatar da buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na neman Majalisar Dattawa da ta sake duba kasafin kuɗin. Daga bisani kuma ta yi karatu na ɗaya da na biyu. Ita ma Majalisar Wakilai ta sake zartas da wannan ƙuduri a karo na biyu a safiyar yau. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta warware soke zaɓen Timipre Sylva a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da za a ranar 11 ga watan Nuwamba. Alƙalin kotun ya ce babbar kotun tarayya da ke Abuja ba ta da hurumin saurare da hukunci a ƙarar da Demisoyefe Kulomo ya shigar. Kotun mai alƙalai uku ta yi hukuncin cewa kasancewarsa ba ɗan takara ba a zaɓen fidda gwani na gwamna na jam'iyyar APC ba, Kulomo bai da hurumin tuntuɓar kotun domin ƙalubalantar zaɓen ɗan takarar gwamnan jam'iyyar. Kotun ta yi watsi da hukuncin babban kotun tarayya, ta amince da ɗaukaka ƙarar da Sylva ya shigar, ta kuma ba da dukkanin buƙatun da ya nema. Rahoton Channels sai ta tabbatar. Dakarun rundunar Operation Safe Haven da ke aiki da rundunar soji ta musamman domin wanzar da zaman lafiya a Filato da wasu sassan jihohin Bauchi da Kaduna sun kama wasu mutane 34 da ake zargin 'yan bindiga ne da masu garkuwa da mutane da ɓarayin shanu da sauran laifuka daban-daban. An kama waɗannan mutanen ne a wani samame daban-daban da aka gudanar tsakanin ranar 22 ga watan Oktoba 2023 zuwa 29 ga watan Oktoba 2023, kamar yadda kakakin rundunar Kaftin James Oya ya sanar a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata a Jos. Hukumar Hisba ta Kano ta damƙe wasu mutane takwas da ake zargi da 'yan daudu ne yayin da suke shirin ɗaura aure a ƙofar Waika da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mataimakin kwamandan hukumar Mujahid Aminuddin Abubakar ya fitar a yau Talata. An kama waɗanda ake zargin ne bayan samun wasu masu kwarmato da suka kyankyasa musu labarin abin da ke faruwa da suka yi shigar mata da kayan Fulani a wajen shagalin. A jiya Litinin ne shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana aniyarsa ta kawo ƙarshen shigar da ƙasashen Gabon, Nijar, Uganda, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya cikin shirin bunƙasa Afirka da damammaki wato AGOA. Wannan shawarar ta samo asali ne daga abin da ya bayyana a matsayin mummunan take haƙƙi da ƙasashen Afirka ta Tsakiya da Uganda suka amince da su a duniya. Bugu da ƙari, ya yi nuni da cewa Nijar da Gabon ba su samu nasarar kafawa ko samun gagarumin ci gaba ba wajen kare siyasa da dimokuraɗiyyar ƙasar.